أهلكناها أفهم يؤمنون.
A min qaryatin, wato ma tafsiri ga ce min za'ida, sai a ce qaryatun shi a fa'ida, amma ga qurra'u to min kin nan da ka ce maza'ida ka karanta da ita daga zo ka ce za'ida ta ka tumaye eh kai banna. Ma amana qablahum min qaryatin, wa qaryatu wata alqarya ma amana ba ta imani ba qablahum gabanin su. Yanci alqarya ai ahluha mutanen alqarya, fa halakanaha mun halakar da ita. Takazibaha ma ataha min al-ayat, bi takazibiha ma ataha min al-ayati, saboda ta ƙaryata abin da ya zo na mu'jizoji. Yawa, wato ya cire wani abu. Eh, kwanan ya cire ya samu kushi kawai. Yawa, irin wancan bugu na gaba. Ya sa takazibiha ka bi takazibiha ma ataha min al-ayati, bi takazibiha ma ataha min al-ayati. Kamar ka tambaya ne, ka tambayi mai tafsiri me yasa an ka halakar da ita, ya ce saboda ta karyata abin da ya zo mata na mu'jizoji. Afahum yu'minuna, to su ƴan Makka za su yi imani? Da ba za su yi imani ba, kamar yadda wa'ancan ba su yi imani ba da aka kawo musu na kaci salihin ko a sa Musa ko yadda Musa ɗin nan, ai ba su yi imani ba, to ko su wa'anga ba za su yi imani ba. To shine ya ce afahum yu'minuna, su shi ko za su yi imani ne ko an kawo musu? Da ba za su yi imani ba. Jawabi kenan, afahum yu'minuna, da ba su yi imani. Amma arsalna.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To wannan raddi ne aka yi masa da sun kace hal haza illa basharun mislukum. To sai Allah ya ce to da ma muka aiko, wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko ko qablika kawai. Yawa, shi ke don mun da ke sashi. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan, ba mu aiko wasu ba gabaninka ya Rasulullahi sai dai wato mazaje. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan, ba mu aiko wasu ba gabaninka ya Rasulullahi sai dai mazaje. Wato ba mu aiko mace ba, kuma ba mu aiko aljani ba, ba mu aiko mala'ika ba, ba mu aiko wani dabba ba ta zo ta yi mutane gargaɗi. A'a, mazaje dai wanda sun kasa illa rijalan. Amma yuha wa fi qira'atin bin wa ƙasar al-ha'i yuhi ilaihim, muka yi wahayi zuwa gare su. An ce yuha, aka yi wahayi ilaihim gare su, kaga la mala'ikata, ba mala'iku aka aiko ba. To saboda haka to dan mi suka cewa hal haza illa basharun mislukum? To dama ai mutum aka aikowa, dama mutum ne ake aikowa, shi kun ka iya ɗauka jibre magani ne, in ka aiko mala'ika ka aiko mutane sun kare. Yawa, ko mala'ika aka aiko ai za a aiko shi da sifan mutum, haka kusa ce ne ba ce ne mutum na ne ko dan iya fito yadda shi ke na mala'ika, to ba za a iya jibre magani shi ba. Jibril ma da yake zakar ma manzo Allah alaihi salatu wassalam, ai kaga ba zai zo kamar yadda Allah ya halice shi ba. Da Allah ya halice shi na da huke 600 ne. Yawwa, ko wani huke guda shi na rufe duniya gaba ɗaya. Amma in zai zo manzo Allah alaihi salatu wassalam sai ya zo mai kamar siffar namiji wani lokaci, wani mutum sahabi da ta gefe yake zaune. Yawwa, yawwa, da wahayi kashi kamar uku shi ka zo manzo Allah ko huɗu. Ya tihi taratan ka jarsi ka sautin jaras. Yawa, ya tihi taratan ka sautin jaras, kina zama manzo Allah wani lokaci kamar sautin goga. Yawa, guda dai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karyo da zuwa, ya karyo da zuwa, ya tashi sai ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Eh, yawa, eh, idan ya tihi taratan ka sautin jaras wa taratan ka suratul mubashshir, wani lokaci ya zo mai kawon mutum ya ce Allah ce kai kaza, Allah ce kai kaza, Allah ce kai har don wani lokaci ma sahabbai na ganin shi Jibril, wani sai su gane bisa su ga mutum bisa doki shi na ta magana da manzo Allah. Sai sun tambaya sai annabi ce ba ai Jibril na ya ce kaza, ya ce kaza. Amma galiban duk wanda sun ga mala'ika Jibril ƙarshen shi makamciya suka duka. Eh, galibin su duk wanda sun gane shi to ƙarshen su sai sun zama kai. Eh, yawa. Wa taratan yanfusuhu fi rawi wa taratan yatihi fi khushu'i.
Jibrilu kawai da ya zaka sai shi hura ga zuciya annabi, an gama baki wahayi kenan, sai shi ya shiga. Wani lokaci kuma ya zo mai cikin barci, wata ya ti fi hushu'i. Eh, ko saboda haka annabi ko ga mahalki yadda abu ta wahayi ne, shi kenan sai shi